Wani al'amarin duniya gaba ɗaya, al'amarin ka duka ya koma zuwa ga Allah. Ka fara sallar har ka kammala, kada wani abu na duniya ya gifta a zuciyarka a kowace sallah. Akwai ɗaya daga cikin magabata, na ba ku kisarsa daga baya, a yanzu ba da ita a taƙaice, ba sai na tsawaita ba. Ciwo fa ya kamu da shi a yatsarsa wanda yake kama da ciwon kakkare a yanzu. Ake tambayan iyalinsa cewa ana so a yanke yatsar, amma ya ƙi yadda, kuma in ba a yanke ba yana iya ci gaba da cutar da shi. Ana so idan yana bacci ta ba da izinin a shigo a yanke yatsar. Sai da yana bacci ba dama ka taba jikinsa, bai farka ba. Lokacin da kadai zai iya shigowa a yanke bai sani ba shine in yana kiyamun laili, ba sallan farilla ba, fata nafila. Kuma haka ya faru, yana sallah aka zo aka yanke yatsar, bai sani ba, sai bayan ya idar ya gane. Saboda me? Saboda khushu'i. Aka zo aka riƙe yatsa, sanda ya kammala tukunna sai gane ashe an cire yatsa, amma yana cikin sallar bai sani ba. To ka kaddara wannan da sallah a yanzu, yanke yatsa. Ka kaddara ce kana ma sallah ka dangare ya shiga jikinka. Tsakani da Allah, za ka gane ko ba za ka gane ba? To ka dangare ma ya girma, kawai yar karamar tsaka da shiga jikinka. Jama'a, za mu gane ko ba za mu gane ba? Ai a cikin sallan ake ganewa. Wani lokaci fa ko kyankyaso ne a cikin sallan sai ka ji. Saboda me? Me bambancin mu da su? Su al'amarin suka tsaye da sallah, komai ya koma zuwa ga Allah. Ba su kula da abin da ke cikin environment na duniya. Kawai jikinsu ne yake duniyar physically, amma dukkan ruhinsu ya koma ganawa da Allah subhanahu wataala. Ba su cika damuwa da al'amarin duniya ba, sai dan abin da ba ka rasa ba. So shi sa tun da dan adam ajizi ne, kana idar da sallan akwai inda ka kasa, sai ka ce astaghfirullah, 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 ina neman gafara Allah, ina neman gafara Allah, ina neman gafara Allah. Kuma musulmi na ƙwarai baya rabuwa da neman gafara Allah. Shi yasa ya zama Allah din mai gafara. Daga cikin sunansa ciki me akwai ghafurun, mafhum? Kuma gaffarun ne. Kaga ghafurun ala wazani fa'ulun, ghaffarun ala wazani fa'alun. Dukka kaga mai kenan akwai nau'i na mubalaga cewa Allah mai tsananin karɓan gafara ne. Shi yasa ita kalmar gafara da kalmar da aka yi ishtiqaqinta a gafara, wato aka ciro ta daga gafara, kaman astakfiru, yastakfiru, ko kuma lam yastakfirullah, ko abin da ya kama da ko gafurun ko gaffarun, akalla ya maimaitu a Qur'ani sau 239. 239 shine adadin kalmomin da aka ciro su daga kalmar gafara. Kaga kenan ashe babban al'amari ne a Qur'ani, da kuma Qur'ani ya bashi muhimmanci. Sai ka ce Allahumma ya Allah, anta salam, Allah kai ne aminci, kai ne me aminci. Wa minka salam, kuma daga gare ka ake samun aminci. Allah kai ne lafiya, kuma daga gare ka ake samun zaman lafiya. Allah kai ne aminci, daga gare ka ake samun aminci. Allah kai ne kubutacce daga kowane irin illa, daga gare ka ake kuɓuta daga kowace irin illa. Shi yasa assalam ya zama suna ne daga cikin sunayen Allah. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa al-malikul quddus salamul mu'minul muhaiminul azizul jabbarul mutakabbir, subhanallahi amma yushrikun. Huwa Allahul khaliqul bari'ul musawwir, lahul asma'ul husna, yusabbihu lahu ma fi samawati, zuwa ƙarshe. Zai zama cikin suratul Hashir kenan ko? Aya ta 23 da kuma 24. Muhallu shahid kaga huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwal malikul quddus salam. Wannan shine muhallu shahid. Assalam suna ne daga cikin sunayen Allah. Allah ta'ala shine lafiya, kuma daga gare shi ake samun zaman lafiya. Allah shine aminci, kuma daga gare shi ake samun aminci. Wanda yake bayyana maka zaman lafiya da musulunci. Idan ka duba dukkan ƙur'ani da abin da ya zo a sunna, babu wani suna na Allah da ke da ishara zuwa ga tashin hankali ko bala'i ko fitina. Tare da Allah fa ya shar'anta yin yaƙi a ɓangaren da ake zaluntar masu rauni don ku kuɓutar da su, ko kuma a ɓangaren da aka zo za a yaƙe ku don ku kare kanku. Amma duk da haka Allah bai cire sunansa daga cikin sunan yaƙi ba. Me dalili? Saboda dukkan sunayen Allah alhusna ne.
Kaga kenan hatta yaƙi ya farlanta ne ba wai dan shine zaɓi ba, a babin larura ne na kuɓutar da mustad'afina fil ardi ko kuma yin difa'i daga gare ku. Amma al'asul din shine me? Shine a karɓi gaskiya, a yi adalci a bayan ƙasa ba tare da an taɓa kowa da kowa ba. Shi yasa dukkan sunayen Allah za ka ga suna kama da jinƙai, suna kama da tausayi, zaman lafiya, aminci. Duba sunayen nan: huwallahu alladhi la ilaha illa huwal malikul quddusus salamul mu'minul muhaiminul azizul jabbarul mutakabbir, subhanallahi amma yushrikun, huwallahu al-khaliqul bari'ul musawwir. Ka duba sunayensa duka. Ko da Allah iya so ya nuna maka isa, bai cewa mu ne masu yaƙi. Kuma Allah ta'ala ya kira a ƙur'ani kalmar makirci, amma duk da haka bai kira sunansa almakiru ba, bai ce shi mai makirci ba ne. Sai dai ya zo a babin mai, a babin ismi, wa yamkuruna. Amma Allah ba zai ce mai ba, ba zai ce shi mai makirci ba ne. So kula ga wannan, za ga duk sunayen Allah masu kyau ne, kuma yake nuna mana aminci na addini. Tabarakta, tabarakta shine ai ta'alaita wa ta'azamta, shine Allah ka ɗaukaka kuma ka girmama. In kuma za ka fasara a shari'a, sai ka ce alkhairinka Allah ya yawaita, ba za mu iya irga alherin Allah gare mu ba. Ya zal jalali wal ikram, ya ma'abocin jalala da ikirami. Don haka ya zal jalali ay ya zal azama was sultana, wal ikram ay ya zal in'am wal ihsan. Sai ka ce ya zal jalali, ya kai ma'abocin girma da kuma mulki, wal ikram kuma ka ce ya kai ma'abocin ni'ima da kyautatawa. So wannan yabo ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka ana idar da sallah da wannan addu'a ake farawa. Mafhum? Tayyib. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Na'am, sai addu'a ta biyu a babin ta bayan sallah kuma ta 67 a littafin. Na'am.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله.
إله إلا الله.
وحده لا شريك له.
وحده لا شريك له.
له الملك وله الحمد.
له الملك وله الحمد.
وهو على كل شيء قدير.
وهو على كل شيء قدير. اللهم لا مانع لما أعطيت.
اللهم لا مانع لما أعطيت.
اللهم لا مانع لما أعطيت.
ولا معطي لما منعت.
ولا معطي لما منعت.
ولا ينفع ذا الجد منك الجد.
ولا ينفع ذا الجد منك الجد. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. Wannan addu'a ita ce ta biyu da ake karantawa bayan idar da sallan farilla. Ita kuma tana tabbatar da kadaituwar Allah subhanahu wata'ala da tabbatar da cewa shi kadai ya cancanta a bauta masa, da kuma nuna cewa mun yi imani da cewa duk abin da Allah ya bayar ba mai hanawa, abin da Allah ya hana ba mai bayarwa. Ma'anarta shine la ilaha illallah, na shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, wahadahu, shi kadai, la sharika la, bai da abokin tarayya, lahul mulku, dukkan mulki a duniya nasa ne, wa lahul hamdu, dukkan yabo da godiya nasa ne, wa huwa ala kulli shay'in qadir, akan komai da komai Allah mai iko ne, babu abin da zai gagare shi. Allahumma, ya Allah, la mani'a, babu wanda ya isa ya hana, la mani'a lima atait, Babu wanda isa ya hana abin da ka bayar. Duk abin da Allah Ta'ala ya bayar, ba mai hana shi. Sannan wala mu'tiya lima mana'ata, babu wanda isa ya bayar da abin da kuma ka hana. Kaga wannan shine ƙarfin tawakkali ga Allah. In Allah ya bayar, duk duniya ba mai hanawa. In Allah ya hana, ba mai bayarwa. Sannan wala yanfa'u dhal jaddi minkal jadd. Arzikin mai arziki, wadatar mai wadata, akwai ɗin mai akwai, ba su amfanar da kai da komai. Don Allah Ta'ala bai bukatan komai a wurinmu. Mu ne muke da bukatan yan uwanmu. In kada baka da lafiya, kana bukatan likita. Idan kana da kuɗi, kana buƙatar inda ake sai da abinci ka saya ka ci abincin. Idan kana da kuɗi, kana son sayan keke ko mashin ko mota, kake bukatan a kera tukunna ka je wajen ka saya. In baka da mota, kana buƙatar mai taxi ya kai ka wani wuri. Shine mu muna da bukatuwa ga juna, amma Allah Ta'ala bai da bukatuwa zuwa ga kowa. Shine wala yanfa'u dhal jaddi minkal jadd. Wadatar mai wadata, akwai din mai akwai, ba su amfanar da Allah Ta'ala da komai. Wannan hadisi ne muttafaqun alaihi, yana Bukhari a littafin farko, namba na 255. Don haka addu'a ce mai muhimmanci. Sai ta gaba.